A kowane 13 ga watan Fabrairu rana ne na rediyo na duniya. A jihar Borno, ƙungiyar masu sauraron rediyo sun gudanar da bikin ranar rediyo na shekarar 2024, inda kuma suka nuna farin cikinsu na wannan shekara ta 2024. A jawabinsa, shugaban ƙungiyar masu sauraron rediyo na jihar Borno, Abdullahi Dungus, ya ce ta hanyar jin rediyo ne za a samu labaran duniya da ma na al'adun gargajiya har da na addinai.
To, alhamdulillahi, zan yi kira da babban murya kamar ma jihar Borno mu ko kuma arewacin mu na Najeriya ko Najeriya gabaki ɗaya, shi sauraron rediyo wato makaranta ce babba. Akalla wato a jin rediyo mu a gaskiya a nan jihar Borno mun samu kere-keren ko kuma gine-gine zan ce na makarantu, mun samu gine-gine na hanyoyi ko asibiti, mun samu hanyoyi masu albarka daga gwamnan mu Professor Babagana Umar Zulum, duk ba ta wani guri ba ne, ta rediyo ne.
Ya nuna godiyansa ga dukkanin wanda suka halarci taron na wannan shekarar, musamman ma manyan malaman jami'ar Maiduguri da shugabannin gidajen rediyo da kuma shugaban 'yan jaridan reshen jihar Borno, Comrade Dauda Iliya, da suka amsa gayyatar bikin ranar rediyo na duniya a wannan shekarar a jihar Borno.
Da bakin da na taro su a nan gurin, godiya na ba da abin da zan ce musu sai dai in ce Allah ya saka musu da alkhairi, kuma yanda suka zo lafiya, fata na Allah ya mai da kowa gida lafiya, kuma Allah ya hada kayukan mu gabaki ɗaya, Allah ya ɗaukaka gidajen rediyon cikin gida har ma da na waje gabaki ɗaya. Allah ya muku albarka. Bani da abin da zan ce sai dai in ce muku addu'an Allah ya muku albarka.
Manya-manyan malaman jami'ar Maiduguri da manyan bakin da suka halarci wannan taron sun bayyana mahimmancin ranar rediyo na duniya.
Shine shi radio din, program da ake a radio yana isa mutane a lokaci ɗaya, kamar a ce mutane miliyan 200 ko 300 a lokaci ɗaya. Mutane da suna jin radio za su ji su fahimta. Kaga wannan shine advantage. Kuma wannan program da ake din zai nuna maka cewa ko na addini ne, ko na al'ada ne, ko na zamantakewa ne, wayannan abubuwan suna da kyau.
Rediyo abu ne wanda yana ɗauke da mahimmanci da su kansu Turawa da suka ƙirƙiro wannan kafa ta sadarwa suka ga cewa lalle lalle abu ne wanda ya zo ya sauya landscape na media ga baki ɗaya.
Rediyo yana da matukar muhimmanci a kasancewar har yanzu shekaru 100, sama da 100 za a cewa da samar da rediyo, har yanzu ita ce kafa ɗaya da har yanzu yake da tasiri a rayuwar al'umma.
Kamar an motsa wanda watakila da baya mai da hankali akan rediyo, domin sauraron rediyo yana iya sa a samu sahihin bayani maimakon amfani da jita-jita.
Jin rediyo yana da mahimmanci sosai don saboda wani abun kafin ka gansa a TV za ka fara jinsa a rediyo ne. Kuma shi rediyo saves time.
Ƙungiyar masu sauraron rediyon reshen jihar Borno ta ɗauki nauyin yi wa yara marayu 25 kaciya don kyautata rayuwarsu. 'Yan uwan yaran da suka samu tallafin yi musu kaciya sun nuna farin cikinsu ga ƙungiyar masu sauraron rediyon reshen jihar Borno.
A yanayi da muke ciki yanzu, dole kowane iyaye inda za a yi wa yaransa sai ya cire kuɗi ko da za a yi masa. To amma mun samu wannan ƙungiya ta ɗauki nauyi an musu kyauta. To gaskiya muna farin ciki kuma muna godiya sosai. Fata na duk wanda aka yi musu wannan kaciya, Allah ya ba su lafiya. Su kuma wanda suka ɗauki nauyin yin wannan abin, Allah Ubangiji ya saka musu, Allah ya kai mizani. Gaskiya na yi farin ciki sosai.
Wannan taimako ne har ga lahira, Allah taimaki kuma mai taimako wanda ya ma yara kaciya. Tunda mu ɗan ƙarfi ba mu da shi, kuma Ubangiji Allah kawo kuma.
Daga Maiduguri, Audu Abba Kurama, WTV.